To madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin Kaddara ko Ganganci Baby Nice taku daga Chadi, Kamaru, Niger da Togo. Kuma gashi Allah ya kawo ni cikin lokaci kankani da zamu dora tare da bazawara kuma mai motar ruwa kenan, wadda labarin ta yake ta canza salo. A shirin da ya gabata, masu sauraro, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne a inda muka ji an kira mai sa ruwa, ta jona mata ruwa na tafiya da gudu, tunda abin nata gidoga ne, ta sa aka rage ruwan yana dawa ɗis ɗis. To daga nan mai ci gaba da
To haka ruwan nan ya ci gaba da sauka, sai minti 5 ma kafin wani ya ƙara ɗugowa, kin ga zai ɗau lokaci. To a cikin ruwan sai na gaya wa ita matar, na ce mata bana bacci, na kai lokaci kaza bana iya bacci, bana yin baccin gaskiya, saboda kin ga da wancan damuwa ga kuma laulayi. Sai ta ce kuma ya kamata a ce na samu na yi bacci. Na ce to inda allurar bacci ta ɗan yi min a ciki, saboda kin ga zan kwana ai, ba zan fito ba. Ai ko aka sa allura. To ai da ya dawo sai ya ce kan wanda ya shigo, saboda an riga an min wannan allurar, ta gaya musu, ta ce a bar ni ka ayi wani motsi, ana son ruwan nan ya bi jikina sosai, kuma in samu in yi bacci wadatacce. Sai da ya zo an tattare shi a waje, ta mai bayani ita mai ƙara ruwa, sai ya ce su kama mai abincinsa waje a nan rela gidansa. Ya ci a nan, sai ya ce to kowace ta tafi ta je ta kwanta, shi ma ba shiga ciki zai ba, ƙulla mai net zai kwana a nan. Aka sa mai net ya kwanta a nan. Ni kuma dai ai na samu, ni dai buri na ya cika. Can sai na ji kamar suna ta hira, suna ta hira da matar ta bata tafi ba. Tana zaune a gurin, sai na motsi, na ce wayo Allah na. Sai ya ce wance menene?
Ciwo.
Sai na ce wayo ƙirji na, zan mutu.
Dole ne ki kenan.
Eh, sai ce subhanallah, ya shigo. Ai na ce gurin da aka samu ruwan ciwo yake min, kafata ciwo take min, ko ina ciwo yake min. Alamar jiki na ya gaji, ina buƙatar tausa. Tana zaune, ta ina ne? Na miƙa hannuna na ce nan ne. To tana zaune dai aka sai ta tashi, sai ma ta tafi ta ban mu. To kin ga wannan kwana biyan nata na mata asarar. To kuma a saƙon da na so isar mata ya je. Saboda ita ma ta fahimci makirci ne, ba wai ciwon ne ya kai matsayin da za a yi hakan ba. To a wannan lokacin na ji daɗi, na rama abin da ta mun, ko da ba shi da yawa, ko bai kai wanda ta mun ba.
A wannan Ki ga mata shahararre ma kuwa.
Na rama. Na rama. To ai kin san an ce zama da madaukin kanwa.
Shi ke kawo farin kai.
Kin ga ni na ga kissa a gurin ta iri-iri da yawa.
Sai kika zubo.
Ni ma sai na nuna mata kalan nawa. To washe gari, kin ga gari ya waye da yamma, sai na tashi na ce zan iya wanka da kaina, a kai min ruwan wanka. Kin ga ita wacce muke dan shirin da ita, ita za ta karɓi girki. Kin fahimta? Na zo na yi wanka, irin wannan ruwan da aka samu na ji daɗin jikina. Shi kuma da rana ya kira ni, ya jiki? Na ce da sauƙi, me zaki ci? Na faɗa masa, ya kawo min, na zauna na cinye. Kin ga jikina Yauwa, jikina yayi ƙarfi.
Amma an daɗe ba a haɗa.
Na tashi na share mata ɗakin nan. Ita wacce na gyara mata shi, na zo na ɗan tattaya ta wani abubuwan haka na kakkama mata. Ina yin wanka, daman ɗaki na nayi. Da ya dawo ya zo kuma sai ma kusan hirar ta zama mafi yawancin ta a ɗaki na. Kuma kin ga ita waccan bani da matsala da ita, bana jin wani irin abu haka a kanta. To sai suka haɗu dukan su hudun a ɗaki na, muka ɗan yi hira. Wajen ƙarfe 10:30 sai na ce bacci nake ji, kowa ya tafi ɗakinsa. Ita suka yi can da mijinta, ita waccan ta yi can. Kin ga takaici 10 da 20.
Ƙwarai kuwa.
To ta fita, ita waccan uwar gidan ta fita a girki. Kin gani zan karɓa, sai na ce ni ba zan iya girki ba. Shi kuma wannan ɗan shirin da aka ɗan yi, ya ɗan ga rashin lafiyar nan da na yi, tausayinsa ya kama ni. Wancan fashin da ya ce sai ya yi wata kaza, ni can na ƙara mai, na ce wata 11, sai ya zo ya ce za a yi sulhu. To ni kuma sai na ce mai ni ba zan iya yin girki ba, ya ba su ci gaba da rabon kwana, ni in Allah ya sauke ni lafiya in ne 40 ma ci gaba da rabon kwana. To a lokacin ne ya mun wannan waƙar dawo ba mu gama zama ba.
A waƙa ce.
Wannan waƙar da na ce miki ya yi min a lokacin na sai ya mun waƙar dawo ba mu gama zama ba.
Dawo ba mu gama zama ba. Dawo ba mu gama zama ba.
Ya baitin wa.
Eh, to a wannan lokacin sai ya tararrashi na, ya tararrashi na, ya babba na haƙuri. Ya nuna min wasu abubuwan da na ce ma in ya ce yi haƙuri kaza kaza, sai ne kamar na haƙuri, sai in ce ni ba zan haƙuri ba, kai ne ba mai nayi, in ce kai mun kaza, ka mun kaza lokaci kaza, sai ce shi in yi haƙuri, wallahi bai ma san yayi ba. To haka dai ya rallashe ni, sai na karɓi girki. Na karɓi girki, na ce masa sai na rana ni ba zan iya ba. Na dare ne na tashi ne saboda mai gidana kin ga zai zo ya ci. To nan ma ni ma na rama, na ɗan mata 'yan waƙe-waƙen nan.
Wace waƙa kika mata?
Ni ma irin wacce take yi, ina yau soyayyen mu ni da kai ta dawo sabuwa.
Wace waƙa kika?
Ba ta fim ba ce ba, kawai dai ne kirkira dai na ce soyayyen mu ni da kai yau ta dawo sabuwa, haka baya ma fa gidan. Nake ɗan raye-raye na nima. Kuma ga yaron ciki an ta Asma'u ne fresh ne kyau sosai. Na ɗan yi kwalliya ta, tunda kin ga na daɗe ma daman ban yi kwalliya ba. Shi ma ya dawo da yamman nan ya gani, ba nan da ya ce ya ma fasa komawa. Ta da inji aka kunna mana fanka, muka shiga ciki muna ta kallo, muna ta so yayi dai su jiyo dariyar mu kyar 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 kyar. Eh, to ita a wannan abun da sai idame ta, ta kama 'ya'yanta ta dinga dukansu, ta dinga dukansu, ta ce wai sun ɗaukan mata ₦20. Ya fito ya ce zai biya ka a ƙara mai hayaniya, yau matarsa ta samu sauƙi, a tayan mata da hawan jini, a firgita masa ɗan cikinta. To wannan maganar da ya faɗa sai ta tsaya mata a rai. Washe gari da safe bayan ya fita sai take cewa a yi magani.
Ta ce.
Za ta ga irin ɗan da za a haifa a gidan wanda ba a haifa masa irinsa ba. To ta faɗi wannan maganar, ni ban ma sa ta a raina ba. Ban tsawwala ba. To ba a yi kwana 2 ba ina jin sai kuma na tashi haka da ciwon mara. Da ciwon baya, zazzaɓi. To a wannan lokacin muka je asibiti, muna zuwa sai aka ce ai mahaifar ta buɗe.
Subhanallah.
Za mu tafi asibiti, babban asibiti za mu je, zan ga likita. To ta san yadda ta haɗa tuggu, ta haɗa makirci a wannan ranar ma ta Asma'u. Sai ta ce wai da muka fita tun safe ba mu dawo gidan nan ba sai bayan magariba.
Ta ce wa
Eh, aiki ya mata yawa, sai ya ce to ba za a koma wannan asibitin ba. Kin san shi dama yana da matsalar fita unguwa. Sai ya ce ba za a koma wannan asibitin ba. Ni kuma wannan zaman da aka yi a gida, ni ba magani nake sha ba ta Asma'u, ga kuka da ne na baƙin cikin sharrin nan da ta yi mana. Wallahi kawai sai jini ya yanke mu.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Sai cikin nan ya lalace. Muka je asibiti, ana zuwa aka ce cikin nan ya lalace, za a mun wankin ciki. To da muka je asibitin a wannan lokacin, saboda kwana ne ina zubar da wannan jinin. An ta Asma'u sai aka ce ba zai yi a yi min wannan wankin cikin ba saboda na zubar da jini da yawa. Kuma in an wanke min ciki su ce wani jinin zai ƙara biyowa. Aka rubuta min magunguna, aka ce in je in sha zuwa kwana 3 sai in koma. Daga nan zan ga babban likita, in zai yiwu a yi wankin cikin, amma ba zai yiwu ba, in ya samu ma an samu ya fita gaba ɗaya shi kenan. To a wannan kwana ukun da na tsaya ina shan magani, kin gani ba girki zan yi ba. Kuma shi ta riga ta je ta ce mai mun kai wannan daren. Kuma shi dama kin ga yana da rashin yadda a kaina na wajen fita unguwa. Sai ya tunanin da gaske ne ta ce mun je mun wuni da ni da ita muna ta yawo, sai ya ce to ko gidan yayarta muka tafi, tunda ita ba ta zuwa inda nake. Tun a wannan koman da na yi.
Haka.
An ta Asma'u, to a wannan lokacin sai na je ana iwashe gari za mu koma asibiti, kuma yana da wata ɗabi'a baya tashi da wuri, da safe sai ya kai 9 bai fito ba. Kuma ita ce a ɗakinsa, kin ga dan mugunta ma za ta iya da ta sake shi da wuri a samu a gansa. Sai ta ce da ni ita waccan ɗin 10 ta wuce, an ta Asma'u rabon ba zan kwana da wannan giyar auren ba. Ta ce da ni wancan, nace na'am, je ki gunwa ne ba mu kuɗin mota saboda kin ga sammako za mu yi, 10 ma ta wuce ina kallo a wayata, ni da ita muna ɗaki na. Sai na ce kai ni wallahi ba na son je mai magana, kin ga iya ta cika iya batse wannan. Sai ta ce da ni ki je. Sai na je na ƙwanƙwasa ƙofar, suna ciki. Da na ƙwanƙwasa ƙofa sun fi minti 30 an ta Asma'u wallahi ba su min magana ba. Har na juyo he ta fito ita wannan ɗin. Ki je, ya ce ki je. Sai ita ma ta shiga ɗakin nawa. Sai na shiga na ce mai ina wuni, ya ce lafiya. Na ce gobe ne za mu koma asibiti, kuɗin mota za ka ba mu. Idan mun je da abin da aka yi sai a kira ka. Saboda sammako za mu yi kuma baka tashi da wuri, ba na so a tashe ka da safe. Ba zan bayar ba, inda kuka je kuka yawon nan ki je can a baku.
To.
Na ce ni kuma ina na je, na ce ba na jin daɗin irin wa'annan kalaman da kake yi. Wala an ta Asma'u da Allah ya kawo tsautsayin abin ya faɗa an faɗa.
Kuka ta yi.
Muka yi ta yi, ni ban ce mai dai wata magana mai zafi ba, in ya faɗi mai zafi zan ce ni ban yi ba. Kun je kun yi ni kuna yawo, ki je can su baki kuɗin mota. Na ce ni ban je ko ina ba, kai zaka bani kuɗin mota, to ki zo ki danne ni ki kwata.
To.
Na ce ni ba zan iya danne ka ba, ke ba baki da kunya, baki da mutunci, yar kaza ta kaza.
Na ce to ni kar ka ƙara zagin iyaye na, to ko za ki rama? Sai ya tashi yayo kaina zai dake ni.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu.
Kuma kice dan firit ne.
Eh, ai ya ga bani da lafiya, kin fahimta, sai ya tashi yayo kaina zai dake ni, ni kuma sai na kwanta.
Kwanciya da
Eh, ina ganin ya zo zai dake ni sai na kwanta. Na ce au duka na zaka yi? Na ce to dake ni. Wallahi sai ka sai da gidan nan naka. Ina wannan matsayin zaka sa hannu ka ce zaka dake ni? Na ce bismillah, sai na samu guri na kwanta. Sai ce bai dama na san masifa da bala'i kike nema, ke je na sake ki.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Kai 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 kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya rufa asiri.
Anta Asma'u, sai ya ce ki je na sake ki. To wannan sakin shine na ƙarshe. Saki uku ya cika.
Subhanallah.
Wajen 12n dare. Ita kuma ita waccan da yake abin da ake a ɗaki na za a ji a ɗakinsa.
Ka.
To taji ita waccan tana jin daɗi a ranta an kawo ƙarshen al'amari na a gida. Ita kuma waccan da ta ji sai ta zo ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wani ka cuce ni, ni ma sai ka sake ni. Ba zan zauna a gidan nan ba. To ni kuma sai na ce ina makullin gida. Tunda dare ya riga ya yi, ni ba zan iya kwana a gidan ba.
Kai.
Na ce a bani makullin gida, ita waccan uwar gidan ta ɓoye makullin, ita waccan ta tsakiya sai ta shiga ɗakin shi ta ɗauko mu.
Eh?
Wallahi ta ɗauko ta ce mun ga makullin nan. Kina ta dubawa ba ki gan shi ba kan durowan nan.
Inna lillahi. Ciki da bakin ciki.
An ta Asma sai ta ɗauko makullin nan sai ta bani. Tana bani sai na janyo hijabi na saka. Na buɗe gida na cillo musu makullin su na fita. To zan fita, wannan baban nasu yana kallo na, sai ya ce wace ce wannan da daddaren nan?
Kai.
Sai na ce ni, ya ce ina zuwa? Sai na ce masa gida. Ya ce lafiya? Na ce mai ba lafiya ba. Wane ya sake ni.
Kai.
Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan yaron ba shi da mutunci, ina ba ki yanzu da daddaren nan? Na ce gidan mu zan tafi. Ya ce a'a, ki koma gidan ki kwana. Na ce gaskiya ba zan iya komawa cikin gidan nan ba, na bar shi kenan. Ya ce to zo nan ki kwana. Muka je ya buɗe min ɗakin ɗaya, matarsa ba ta nan, shi baban nasu. Na shiga na kwana, da safe na fito na taho nan gidan yayan na.
Kwanan takaici ma.
Ban ma yi bacci ba. An ta Asma'u, na da gidan yayan nan namu, na ce mai gashi gashi wani yayi saki. Ya ce dama ai na gaya miki. Yanzu saki nawa? Ya ce biyu. Na ce uku. Yaya aka ya zama uku? Na ce ai da can yana amarya ya taɓa mu. A can gidan da na zauna ni kaɗai so biyu yamma. Wannan shine na uku. Ya ce to Allah ya rufa asiri, Allah ya baki wanda ya fi shi. A wannan lokacin bai zafafa miyagun kalamansa a kaina ba. Kuma cikin gama ya ga halin da nake ciki, ba ni da lafiya, ban taɓa tunanin zan kai yanzu a raye ba an ta Asma, saboda wahalar da na sha. To a wannan lokacin da na baro gidan nasa ina bin sa kuɗi ₦20,000 lokacin da ya bata da lafiya. Washe gari sai na kira shi na ce mai to ni ba zan fasa zuwa asibiti ba ai. Zan je asibiti saboda ina jin jikina ga kwanan tashin hankalin nan da na yi. Sai ya ce zai turo min da kuɗi na 20,000 ɗita. Ya tura min, na je asibitin nan ne ta fama, na fi wata 3. Ina fama da ziga-ziga a asibiti akan wannan lalura, kuma iyayensa ba wanda bai je gidan mu yi min jajen abin da ya faru ba. Kin ga aure ya kare, kowa ya haƙura.
Garaban da aka samu shi ma ya sauka.
To shi ma babu.
Bari a ce ana tare da.
Aure ya kare, kowa ya haƙura. Ina zaune har ma na fara haƙura da shi, don kuma ina ƙaunar shi, na fara haƙura da shi, nan kuma ina zaune da yayana, ina ta gudun dai abin da na san zai haɗa matsala da shi.
Ina ta kafa.
Ita kuma matarsa ina ta mata bauta saboda ka in je ta min makirci ta je ta gaya mai wani abu. In ‘'ya'yanta ne in kama in wanke, gidan ne in gyara, girkin ne in karɓe in yi, na zama kamar 'yar aiki kawai, na haƙura. To sai zaman ya ɗan mana daɗi ni da ita muka ɗan wani lokaci. To har na ɗan fara zawarci ma. To shi a lokacin da ya ga na fara zawarci, shi wannan miji da muka rabu da shi saki uku, sai ya fara tunanin yaya za a yi in dawo gidansa.
To.
A lokacin sai je samu wani bazawari ya masa roman baka. Ko ya gaya mai gaskiyan abin ne oho. Sai kuma wani bazawari ya fito min, ni dai ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, sai ya ce wai zuwa wucewa yake yi ya ganni kaza kaza, shine ya ce bari a kirawo ni, ya faɗi suna na, aka kirawo ni, ya ce yanzu nan ba zan bashi, in ya da za mu yi magana. In ya bashi nan ba, ashe shi ya turo shi.
To.
Muka dan fara soyayya, ta kuɗin zance shi yake ba shi ya kawo.
Shi wancan.
Shi wancan. Shi burinsa ya aure ni sai ya zo ya sake ni.
Auren kisan wuta.
Auren kisan wuta. To ranar da na fara gane cewa tare suka yi waya da shi.
Ya zo yana zaune a gurin nan sai ya ɗaga waya ya ce eh na je unguwa na je zance muna tare da ita.
Mm.
Sai ya faɗi haka. Ni kuma yana gama wayan nan har cikin raina ba wai don in bincike shi ba sai na ce masa ni kuma mun yi da shi wancan tsohon mijin nawa.
Mm.
Mai saki ukun nan.
Mm.
Mun yi da shi zai turo mu ragowar kuɗi na da nake bin sa. Ni kuma ba kati a waya ta na ce da shi wannan bazawarin nawa dan ban aron wayarka.
Mm. To.
Ina da nambar wancan a kaina. Ina sa namba sai na ga suna ya fito. Sai na ce mai ɗan tsaya na manta bari in shiga cikin gida in duba namba ba daidai nake sawa ba.
Mm.
Ina zuwa gida sai na duba last call ɗin shi. Shine kuma daidai kamar time ɗin da ya ce muna tare da ita na duba time ɗin haka da shi suka yi waya ta ƙarshe.
Kika gama ganowa.
Eh sai na ce to yanzu wannan sanin juna suka yi ko kuwa?
Mm.
Ko kuma wani abun suka kullo na ce ko ma dai menene mu je zuwa na ce za a buga da ni.
Mm. Sai kika fasa kira.
Na kawo mai waya. Sai na fasa kira sai na kawo mai wayan na bashi na ce mai gashi ina zuwa ma na tare yana kira na a wayata. Da goge wancan dalikon ɗin da na yi.
Mm. Mm.
Sai na bashi wayarsa ya ɗauki kuɗin zance ya bani ya ce min ya tafi sai yaushe na ce mai sai ranar Juma'a. Ya ce to. Shi kuma wancan mijin nawa mai saki uku sai muka yi waya da shi da wayata.
Mm.
Na mai flashin ya kira ni na ce masa ka gani aure ma zan yi so nake ka turo min kuɗi na kaza kaza kin samu miji ne ya nuna min kamar fa bai san wancan maganar ba.
Mm. Mm.
Na ce eh ya ce to Allah ya sa ya iya riƙe ki. Na ce in Allah ya yarda ma wannan aini da shi takalmin kaza ya kirgide da dariya ya ce to ni ma zan zo in kawo gudunmuwa ta.
Mm.
Na ce yaushe ya ce in ya samu lokaci za mu yi waya na ce to. Bai samu lokacin ba sai ya tura min da wa'innan kuɗin a waya ta akawun.
Mm. Na. Mm.
Shi kuma wannan ya ci gaba da zuwa magana ta yi ƙarfi har sun ce za su zo su yi tambaya.
Mm. To.
Suka zo suka yi tambaya to a wannan lokacin yayana ne ya karɓi tambaya.
Mm.
Suka zo da wani tsoho ƙanin babansa shi wancan da abokinsa ne ko ɗan uwansa ne oho.
Aka yi tambaya.
Aka yi tambaya to shi yayanmu yana da wani irin hali. Idan ma wani abu ne ita so na uzuri ba zai sanar da maƙotansa ba sai ya karɓi kuɗin aure shi shi kaɗai. Kin fahimta? To sai ya ce musu shigo cikin gida da suka zo tambaya.
Mm.
Suka shigo cikin gida don ana ruwa suka shiga ɗakin da nake.
Mm.
Suka zauna ya rinka musu tambaya kan tambaya tambaya kan tambaya alama dai irin ta rashin girmamawa da mutuntawa.
Kai.
Shi wannan tsoho kuma ya yi jika da yayanmu.
Mm.
Sai ya ce da shi yanzu ina mijin a cikinsa sai tsohon nan ya ce a shi baya nan ai direba ne.
Mm.
In ya dawo sai ya ce sai shi yayin na mai ce in ya dawo a ce ya zo ya same ni ina son ganin sa. To shi ana zuwa ana gaya mai aka ce ai yayanta ya ce yana son ganin ka sai ya shirya da wannan abokin nasu da suka zo da babansa.
Mm.
Sai suka je tare suna zuwa sai ya sake gaya musu wannan maganar da ya saba faɗa.
To.
Kai ne mai auren wance eh ta gaya maka auren ta uku? Sai ya ce ta gaya min ta gaya maka tana da 'ya'ya kaza ya ce ta gaya maka tana da yawo?
Mm. To.
Ta gaya maka kaza ta aibata ni dai sosai.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta, yaushe za mu yo gyara a cikinta?
Sai wancan shi mijin sai ya ce gaskiya ni ina da kyakkyawar fahimta da ita.
Mm. Mm.
Kuma ina mata fatan Allah ya shirye ta, ni dai ina son ta. Yanzu in ka amince ka samu na lokacin da za a sa ranar ɗaurin aure. Sai ya ce ku je ku sa kayan ku ranar ɗaurin auren ka je ka same ta ku sa rana sai ya ce to shikenan.
Mm.
Sai suka dawo sai wannan shi abokin nasa ya je yake gaya wa babansa. Ya ce ni yayan yarinyar nan fa gani nake kamar baya so ai auren nan.
Mm. Mm.
Sai ya ce me ka gani sai ya ce saboda baka kula baran da muka je kaza kaza ya ce yanzu ma fa da muka je gurin sa ni da wani ga abin da ya rinka cewa. Ya ce kai ni ban ji daɗi ba ni in son samu ne wani ya haƙura da auren yarinyar nan.
Mm.
Ya nemi wata.
Shi dai wancan wanda aka turo.
Eh shi wancan wanda aka turo.
Mm.
Ni kin ga ban san turo shi akai ba. To a wannan lokacin sai shi ya zo ya same ni bayan sun bar wajen shi yayan nawa sai suka zo gida suka same ni. Sai ke ce min dan uwanki mene kike masa ne yake miki haka?
Mm.
Na ce ni ban mai komai ba wallahi kawai dai Allah ne ya haɗa jinin mu bai haɗu ba da shi sosai.
Mm.
Muke dan samun akasi wani abun ne kin ga tunda ya saba faɗa wani abu a kaina kin ga dan wannan ya ce min ga abin da ya ce ai ba zan ce wani abu ba.
Mm. Ba ki da ambatun da kin san hali.
Yawwa to sai ya ce mai ai ga abin da ya ce ga abin da ya faɗa.
Mm.
Sai na ce to shikenan ba komai. Na ce kai yanzu ya kake gani sai ya ce a ba matsala za a yi ai yanzu mu sa ranar sai na ce to babbar da juma'a ta sama.
Mm.
Sai ya ce to shikenan yanzu rana ita yau za a kawo sadaki. Dan a lokacin kamar ranar Laraba ne.
To.
Sai aka ce a bar shi Juma'a za a kawo sadaki.
Mm.
Sai na ce to shikenan ya ce in ya dawo ki gaya mai. Da ya dawo da daddare sai na gaya matarsa na ce ki gaya masa ranar Juma'a tun da yana gida za a kawo sadaki sai ya ce to.
Mm.
Ranar Juma'a wajen ƙarfe 1 an dawo daga masallaci, suka sake kira na, suka ce min ga su nan zuwa. Za su taho, yana gida? Sai na ce eh, ya dan fita amma bari a kira shi. A ji in yana kusa sai a gaya muku ku taho. Matarsa sai ta kira shi, sai ya ce idan sun zo, ni da matarsa mu fita mu magana da su, su ba mu sadakin.
A a a a a a a.
Mu karɓa.
Eh.
Sai na ce, sai ta zo ta gaya min wai babansu ya ce idan sun zo mu fita ni da ke mu karɓi sadakin. Na ce a hannun maza? Ta ce min eh. Na ce to shikenan. Sai na kira shi na ce kar ku zo, baya kusa. Sai ya ce to. A ranar ba su zo ba, da yamma sai shi ya zo da daddare, shi ba zauren nawa. Da ya zo sai ya ce da ni me yake faruwa ne? Sai na ce ni auren nan ma na fasa.
Ta.
Kin fasa? Sai na ce eh. Kin fasa? Na ce eh. Me ya faru? Na ce kawai na haƙura. Me na miki? Na ce baka min komai ba, kawai ni dai na haƙura, gaban an da rabo za a yi. Don haka ka tafi. Abin da ka kawo kuma za a ba da hanyar da aka biyo za a bi ta nan a sauka. Sai ya ce to shi kenan haka kika faɗa? Na ce eh. In kika yi tunani ma yi waya. Na ce to. Da ya tafi sai ya gaya wa shi wancan mutumin da ya turo sa. To eh, yo, ni kuma inda na san shi ya turo shi an ta Asma'u, saboda ni ban mu yi waya da shi an fasa aure na ba.
Tsohon miji.
To sai ya kira ni yake min faɗa. Me yasa za ki samu miji ki ce ba za ki aure ba, kin fasa? Na ce waye ce maka na ce na fasa? Ya ce haka yaji. Na ce a'a. Ni duk duniya ba wanda ya san wannan magana.
Ƙwarai.
Na ce to amma tun da bakin kuɗi, na ce dama lokaci kaza na ganin baka a wayarsa kaza. Na fahimci abin da kake nufi. Na ce to ba da ni za ka yi wannan gwarin ba. Sai ya ce da ni yaushe za mu haɗu? Na ce masa ya gaya min lokaci. Muka haɗu da shi a gidan wannan ƙawata da ta bani kuɗi lokacin aurensa. Sai muka na je gidan, sai shi ma ya ji. Da muka je sai yake gaya mai eh da gaske shi ne. To shi kenan, daga nan da ya zo sai na ce mai ni ba zan yi wannan abin ba tun da na riga na gane kai ne. Ka je Allah ya baka wacce tafi ni, ni ma Allah ya bani wanda ya fi ka. Saboda haka wannan shine ƙarshen labari na.
Yanzu misali aka dan samu wani dan bazawaran, ana ganin za a yi ko sai an huta.
Na sha wuta.
A cikin sani wani baki.
Kai, to ni auren ne ma gaba ɗaya an ta Asma'u, mutum sai ya zo Allah annabi sai an je an yi abin ki ga duk babu daɗi.
Sai a hankali
Sannan kuma ina son ƙara jan hankalin maza masu ƙanne mata. Ko yaya ne dai naka naka ne. Ya zamanto musamman waɗanda aka ce iyayenku sun rasu sun ban muku su amana ne, Allah zai tambaye ku. Don haka mutum ya zamanto mai haƙuri da ƙaddara ko yaya take ko mun rashin daɗinta. Saboda duk wacce ta tsinci kanta a irin wannan yanayin ba wanda ya kai ta bakin ciki.
To Allah ya sa mu dace. Ma sauraro, ƙarshen labarin kenan, sai in ce mu huta lafiya.